Assalamu alaikum saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 43 wajen da
Yana nan a yaro mai hankali mai tarbiyya, canza shi kawai aka yi. Shi ma rashin jin rama yake saka shi. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya shirye ka Walid, Allah ya dube ni da idon rahama ya sa kai da Zahira ku dawo yadda kuke a da. Walid, na san duk abin nan da kake yi ba yin kanka ba ne. Walid, ka rage rashin ji, ka ji, kaji, ka tausaya min kar na mutu lokaci na bai yi ba. Dan Allah ba noƙaƙen nan da ka sa aljihunka. Tunda na fara magana cikin hawaye na ga Walid jikinsa yayi sanyi kamar ba shi ba. Cikin bin umarni na da ya saka na ji kamar da taka rawa ya miƙo min wukar. Ni kuwa na ci gaba da masa nasiha. Rabon da na zauna waje ɗaya da shi haka har na manta. Kamar da na samu ya sa na ce bari na ɗauko abin aski na aske masa uban gashin da ya tara da nake ganin kamar zai iya saka shi ciwon kai. Ganin bai wani motsa ba ya sa cikin farin cikin jin kamar ɗana ya fara warkewa na yi ɗaki na da sauri don na ɗauko abin askin da na siya musamman don shi, don ni ke masa aski. Sai dai ina dawowa na gaba baya nan sai wani farin takarda da ya ijiye. Ɗaukar takardar na yi na ga ya sa ina yawan munanan mafarki a kan ki Umma, ki dage da addu'a. A ranar na yi kukan da ban taɓa yin irinsa ba. Wato ɗana duk da an juyar masa da kai ya san ya min magana mai daɗi. Kamar wanda ya ƙara min ƙarfin gwiwa na yi tafiya don na samo musu lafiya. Na ƙudunduna takarda na fito daga ɗakin. A daidai lokacin da Inna Amina ta hau ƙwala min kira, da sauri na shiga ɗakin bayan na share hawaye na. Ga mamaki na ita ma sai ce man ta yi, kwana biyu ina munanan mafarki a kanki mamana. Ina yawan ganin ki a munanan hali, don Allah ki dage da addu'a. Kamar ta sassare ni da guduma haka na ji, ya aka yi Inna Amina da Walid suka yi mafarki iri ɗaya? Tuni na fara jin tafiyar na fice min a rai, amma ƙasan zuciyata kamar ingiza na ake akan tafiyar da zan yi. Shine zai saka yara na su warke. Ina fitowa ita ma Zahira ta faɗo gidan kamar wacce aka jefo, tana sanye da matsatsin kaya. Muna hada ido ta sauke ajiyar zuciya ta kada kanta ta yi ɗaki. Ita ma bin bayan ta ne kamar yadda na bi bayan Walid. Ita ma na hau mata nasiha kamar yadda na yi wa Walid. Ta matsu su kamar gaske duk da bata ce min komai. Ita ma kusancin da na samu da ita da karantar da ta yi na kwantar min da hankali ba kaɗan ba. Don duk abin nan tsoro na ta wulaƙanta kanta a raba ta da martabarta. Dawowar Sinadiya gidan ya sa suka haura da Minal ta zuciya ta bar gidan. Abin da ke ingiza na yi tafiyar tuni ya motsa min, na ji na matsu jibi ta yi na tafi. A ranar bacci ya yi ta ɗauka ta, ina mafarkin ina hauka tuburan. Wajejen asuba ne mafarki da mahaifiya ran ta ɓaci tana ta min gargaɗi kar kafata ta bar garin Kano. Ina barin garin Kano an samu abin da ake so. Ba iya mahaifiyata ba har da mahaifina da ba kasafai nake mafarki da shi ba. Kamar a gaske ne mafarkin. Tashi na da Nadiya ke yi akan na makara sallar asuba ya sa na miƙe a firgice ina gumi. Kirjina na bala'in bugawa. Mafarkin da nake bai taɓa ɗaga min hankali kamar wannan ba. Karo na farko da na ji bana son yin tafiyar, amma abin da ke tunzura na yi tafiyar na ƙara ingiza ni. Na yi sallah ne kawai amma ba a natsa ba, don mafarkin da na yi ya tsaya min a rai sosai. Ƙwaƙwalwata ta kasa bani haɗin kai na yi tunani. A haka yara na suka bar gidan jiki ba ƙwari na shiga ɗakin Inna Amina. Ido ta zuba min har na ijiye flas ɗin kunun da Sinadiya suka dama mata. Na gaishe ta, a madadin ta amsa min sai cewa ta yi, da kin ɗauke ni tamkar mahaifiyarki kamar yadda kike faɗa da baki rinka min ɓoye-ɓoye ba. Na imanin na san abin akwai abin da kike ɓoye min da nake ji a jikina ba alheri ba ne a gare ki. Na'ima, sanin da na miki ba haka kike ba. Kin kasance yarinya mai bala'in haƙuri da tunani. Duk abin da ya same ki kina imani cewa Allah ne ya rubuta a takardarki akan zai same ki ba mutum ba. Sai dai mutum ya zama sila tun daga farkon haihuwarki har zuwa lokacin da zaki koma ga Allah. Allah ya riga da ya tsara miki rayuwar ki, babu dan adam da ya isa ya canza shi. Idan kika duba baya da abubuwan da suka faru da ke da imani da kika yi da Allah, kin samu maganin matsalolinki ba tare da kin wahala ba. Amma akan abin da ya sami yaranki imaninki yayi rauni har kina tunanin sai kin je wajen waɗanda muke hasashen su ne silar shigar yaranki wannan halin. Kina nufin Allah bai yi ƙarfin su ba har sai kin je kin roƙe su su warware abin da suka yi? A baya su ne suke miki maganin matsalar ki. Su kika je kika samu akan larurar Zahira. Me yasa ba za ki dogara ga Allah ya isar miki kamar yadda ya isar miki a baya ba Na'ima? Tamkar ‘yata na ɗauke ki, idan abu ya samu bawa Allah yake gayawa ya magance masa matsalarsa.
Domin Allah mai ji ne mai kuma gani. Duk halin da bawansa zai shiga yana sani, sai dai mu mu yi gajan haƙuri kamar yadda kike yi yanzu. Kar ki ga muna ta gaya wa Allah har yanzu shiru, wallahi yana sane zai amsa mana a lokacin da ba mu zata ba. Wuyanta mu yi haƙuri, don haka ki yi haƙuri ki koma ga Allah ki ci gaba da gaya masa, yana sane da ke, zai amsa miki insha Allahu. Domin matsalar su na yi azumin kwana 7 da niyyar Allah ya warware duk abin da aka yi wa yaran nan. Ga ruwan Zamzam nan, ki yi ƙoƙari su biyun su shake kuma shafe masa jikinsu da shi. Za mu dace wata rana insha Allahu. Kuka na fashe da shi sosai don tabbas duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Imani na yayi rauni akan san yara na su warke. Ni kaina na san yadda nake da kufa da addu'a a baya, ba haka nake yi ba yanzu. Ina sallah ina tunani, ƙarshe idan na ga zuciyata ba a natsa take ba sai na haƙura da sallah. Godiya na rinka mata a raina, ina jin na haƙura da tafiyar ba inda zani. Zan ci gaba da gaya wa Allah. Sai a lokacin tunanin Nasir ya faɗo min a rai. Har na yi tunanin ko ina yake yanzu, na kuma rinka jin kamar da ban kyauta korarsa da na yi daga gidan ba. Da bai kare ni da komai ba ma sai asara da na tafka da hanyar siyar da gidana. Duk mafarkin hauka ɗin nan da komai ba fiction, haka ta yi mafarki Allah ya tsallakar da ita. Kalaba, Safiya. Tunda ta samu cikar burinta akan Zahira da Walid take cikin tsananin farin ciki, zuciyarta ba ta taɓa kissa mata alheri ba sai sharri. A duk lokacin da ta buɗe ido ta ga Hauwa ‘yarta da ta siffanta da dabba, takan ji tsanar Na'ima da duk ahalinta. A idon ta gani take ko ta samu nasarar kashe Na'ima da yaranta har da Nasir da ya zama babban makiyinta, zuciyarta ba za ta taɓa sanyi ba, tun da duk asalar su take kan shan wuya da Hauwa'u da take mata fatan mutuwa saboda wahala da take sha a kanta. Da ƙyar ta samu ta yi abubuwan da ta yi, Bashir ya fito daga prison wanda ta gwammaci har zamansa a can da sakinsa da aka yi. Mungun ɓarawo ne, ɗan daba, mashayi. Da cikin da ta ƙara samu da babban da baban Hauwa'u Bashir ke naɗa mata mungun duka idan ya yi shaye-shayenta. Sata ko ba a kama hannun yaro. Halayen Bashir ya sa mahaifin Hauwa sakin ta saki uku bayan ya kwashe duka kayansa ya bar gidan. Dan ƙananan sana'o'in da take shi ke sawa ta samu na abinci har yaranta su samu suma. Da sun kawo girman da take fatan su fara samun samarin da za su na kashe musu kuɗi. Kamar yadda ta ci buri a kansu take fatan 'yan biyun nata su yi farin jini irin na Zahira, sai dai shiru. Da tsohon cikin ta Bashir ya sha jawo mata a kulle ta don amfana da uban ke yi da ita, yasa yake siddabarin da ake sakinta. A cikin wahala ta haihu da ita kanta bata san cikin na baban Hauwa ba ne ko uban da baya iya bata ko sisi, amma duk wani abu na mugunta idan tana so zai mata akan bashi. Rabi ta sa wa ‘yarta da ta haifa don kuɗaɗen da ta samo don ta ɗan siya abinci da za su ci ita da su ‘yan biyu. Haka Bashir ya zo da wuƙa ya ce ta bashi, tana gardama ya rufe ta da duka kamar ba uwarsa ba, ya ɗau wuƙarsa mai kaifi ya tsage mata fuska da shi. Sai da ta sha jinya ta dawo daidai, baki kan ba irin wanda bata yi ba Bashir da ba. Da ta yi mungun nadamar aikin da ta yi har aka sake shi ba. Tana tsoron Bashir ya zama ajalinta wata rana. Takan je wajen uban ya duba mata halin da su Zahira ke ciki, halin da suke ciki kawai ke faranta mata rai. Yanda Na'ima take neman haukacewa akan yaranta, yanda Nasir ya tsana buɗe ido ya ga Walid yana bala'in saka zuciyarsa sanyi. Uwa uba faɗan da Nasir da Na'ima ke yawan yi, komai yana mata yanda take so. Ko damuwa bata yi da matsalar da take ciki ba tunda ta samu cikar burinta. A haka a garin duba halin da su Na'ima ke ciki, uban ya gano mata Na'ima na shirye-shiryen zuwa Kalaba neman su don ta roƙe su su karya abin da aka musu. Cikin tsananin mugunta Safiya ta ce masa tana sanya mata aikin da Na'ima tana shakar iskar garin Kalaba a ranar ta haukace. Hauka da za tana cire kayanta tana bin mutane da gudu. Uban take ba ta layoyi masu yawa ya ce ta je tashar da motar Kano ke sauka ta binne layar a wajen. A duk ranar da Na'ima ta taka kafar ta garin Kalaba a ranar za ta haukace. Amma idan aka samu akasi Na'ima ba ta zo ba, abin zai koma kan wani nata. Take ta amince, uban ya darje ta ya bata layoyi da ƙwallon farin jinin da za ta kai wa 'yan biyunta su yi farin jini da za su yi samari. A daren ta je tasha ta binne layar tana murna Na'ima na dab da haukacewa. Wayanta ta tako garin. Washe gari ta nemi kayan gumama ta baza yaranta neman saurayi bayan sun ji uban kwalli. A ranar kamar ta kwana rawa da ta ga Safiya da Asma'u sun yi samarin. Har an hidimta musu ta samu abin duniya da Bashir ya zo ya musu fin ƙarfi ya ƙwace. Gefe ɗaya tana murna kasuwar da yaranta suka yi, gefe ɗaya kuma tana hanyar zuwa wajen uban don ta ga halin da Na'ima ke ciki, ta taho ko ba ta taho ba. A yau ma a ƙofar gida ta bar Asma'u da ita ce Hassana sosai take ji da ita saboda ta fi Safiya farin jinin samarin. Yanzu ma wani ɗan acaɓa ne ya zo wajen ta zance.
A ranta ba haka ta so ba, manyan masu kuɗi take so su rinka zuwa, amma ta tafi tafiya dai ta san za su zo. Wajen uban ta je ya duba mata su Na'ima, inda yake gaya mata ai gobe Na'ima na tafi, dan yana ta ingiza ta akan ta zo. A ranar saboda farin ciki a wajen uban ta kwana da ‘yarta Rabi ya durje ta san ransa. Washe gari wajen 9 ta yi gida, zuciyar ta fes a idan ta hango Na'ima kawai take ta haukace, har tasha za ta je ta zauna ta ga yadda Na'ima za ta haukace. Sai dai tun daga nesa ta hango ƙofar gidanta damkar da jama'a kafin ta gane mai ke faruwa. Asma'u da aka rirriƙe tsirara ta ƙwace daga hannun mutane ta ƙara fita a guje. Hankali a bala'in tashi Safiya ta ba Asma'u a guje. Tana zundama ihun a taimaka mata a riƙo ta, amma duk inda aka so riƙe ta kasawa aka yi. Dan ko an riƙe ta sai ta ƙwace ta ƙara fita a gujen. Safiya zubewa ta ya gasa ta hau birgima tana ta shiga uku. Ganin Asma'u a cikin wannan halin ya kusa sawa zuciyarta ta buga. Wajen uban ta koma da isarta ta zube a ƙasa kafin ta masa bayani ya ce mata Na'ima ce ta fasa zuwa shi yasa haka ta faru, ga yarki duk iya ƙoƙari na dan na ga na ingiza ta ta zo taurin kanta yasa ta fasa zuwa. Matar nan tana da wahalar sha'ani, ban sanya ake yi take tsallake duk abin da muka mata ba. Yanzu abin da za a yi, ki yi sauri ki je tasha inda kika binne layan nan ki haƙo ki kawo min na yi aikin da Asma'u za ta dawo daidai. Da bala'in sauri ta miƙe ta nufi tasha don ta ɗauko layar da ta binne, sai dai tana isa ta kasa gane inda ta binne layar. Kamar zautacciya haka ta rinƙa bin waje-waje tana tunuwa, mutane sai kallon ta suke. Mutane da yawa sun ɗauka ita ma haukacewa ta yi. Haka ne yasa aka fitar da ita daga tashar ta ƙarfi, haka ta ƙara komawa wajen uban. Tana kuka akan bata gane wajen da ta binne layar ba, ya taimaka mata yayi aikin da yarta za ta dawo daidai. Uban haka ya hau tsubbace tsubbace ganin ba abin da zai iya yi akai yasa ya ɗago ya hau cewa ta nemo abubuwan da ya san ba yanda za a yi da samo su ko da kuɗinta. Safiya haukacewa ne kawai bata yi ba. Haka ta koma gida tana rusar kuka, tsanar Na'ima da son ma raba ta da ran tana darsuwa a ranta. Har yau bata ga ribar da ta ci akan Na'ima ba. Duk abin da take mata kanta yake dawowa, tunaninta bai taɓa bata Allah ne ya tsaya wa Na'ima sharrin ta ke komawa kanta ba. Hasali ma gani take duk abin da ya same ta laifin Na'ima ne. Bashir babban ɗanta babban ɓarawo ne, Asma'u yanzu ta haukace, Hawwa'u ga ta nan kamar ba mutum ba. Safiya da Rabi'a jaririyarta kawai ne wani abu bai same su ba. Duk wannan tashin hankalin ta dalilin Na'ima ne, don haka ta sha alwashin sai dai idan mutuwa ta yi sai ta samu cikar burinta akan Na'ima, za ta samu kwanciyar hankali. Da ƙyar ta samu wasu matasa suka kamo mata Asma'u da sai da ta yi sati 3 a waje tana bin bola, tana bin mutane a guje tsirara ba kaya a jikinta. Abinka da budurwa a haukace haka aka raba ta da budurcin ta kafin Safiya ta gano inda take, ta saka a kamo mata ita, ta saka ta a ɗakin da na kulle Hawwa'u ta datse da makulli. A gaban idon Safiya, takwararta Safiya ta fara biyan maza. Yar iskar da take son Zahira ta zama sai gashi Safiya ce ta zama a gaban idonta. Za a zo a ɗauke ta a dawo da ita a washe gari ko sisin ta ba kuma za ta bata ba. Daga ita har Bashir ba su ɗauke ta a matsayin uwa ba. Ubanta kawai suke ci. Abu 10 da 20 haka suka haɗe mata. Duk lokacin da ta duba yaranta ta ga halin da suke ciki, zuciyarta kamar ta buga saboda bakin ciki da mungu-mungun tsanar da ta yi wa Na'ima da iyalanta. Gaba ɗaya rashin nutsuwa ya sa ta kasa komawa wajen uban da a yi mata mungun aikin da zai saka Na'ima ta mutu ta ma bar mata duniyar. Duk da tana ganin ko Na'ima ta mutun hakan ba zai sa ta ji sanyi a zuciyarta ba saboda tsabar tsanar da ta mata. Tana sane da Hajara ba ta taɓa tunanin waiwayar ta ba, dan gani take ita ma tana cikin waɗanda suka jawo mata ƙara lalacewar Bashir. Haka Safiya ta kasance cikin tashin hankali ga haukacewar Asma'u da ta lura har ciki ne da ita. Wajen uban ta koma ta ci gaba da roƙon sa ya mata aiki Asma'u ta dawo daidai. Shi ko uban ya rinka kwasar rabansa a jikinta yana saka ta nemo kuɗi ta kawo masa. Akan kar ta damu yana aiki akan Asma'u za ta samu lafiya. Haka ta yi ta saka rai da samun lafiyar Asma'u da ke haukanta tuburan da ciki har ta haifi 'yarta mace a cikin halin hauka. Safiya tana ji tana gani ta yi jika shegiya da bata san ubanta ba. Haka ta haure nan jaririyar cikin bakin cikin duk halin da ta tsinci kanta a ciki da take ganin duk Na'ima ce ta jaza mata. Wannan kenan. Hajara rayuwa ba ƙaramin wahala ya mata ba, dan ciwon kafar da take ya sa dan kosai da take soyawa ta daina iya fita soyawa, dan canji kan da take da shi haka duk ya ƙare a hannunta. Haka ma kuɗin hayan gidan da ta kama tana ji tana gani aka kore ta daga gidan. A ranar da aka kore ta da jan kafa ta nufi gidan Safiya don ba ta da inda za ta je da ya wuce wajen. Sai dai da isar ta Safiya ta rufe idon ta ta kore ta akan ba za ta zauna mata a gida ba, ita ma ta kanta take. Abinci ita ma sai ta yi da gaske take samu ta ci. Waje wajen Nasiru da ta zaɓe shi.
Sabida karta masa komai ta gwammace ta fasa madubi ɗanta Bashir ya ƙara zama ƙaton ɓarawo. Hajara kuwa baƙin cikin abin da Safiya ta mata yasa ta rinka tsinewa Safiya, tana jawo mata ibtila'in rayuwa. Zagi in zaga haka suka yi kamar ba uwa da ya ba. Hajara na kuka ta baro gidan Safiya ta hau laluman inda za ta zauna, dan bata isa ta soma tafiya Kano wajen Nasir ko Tijjani ba. Safiya ta riga da ta cutar da ita, in ta je Kano ma kila 'yan sanda su kama ta. Yau da ba dan Na'ima ba da rayuwa ta duk ba ta juya haka har wajen zama ya gagare ta ba. Haka ta gama kewaye unguwar bata samu waje ba kamar tsinuwa, duk inda ta je sai an kore ta. Sai a wani rumfa da rabin su mahaukata ne a nan ta samu wajen kwana, a nan kuma ta mayar da shi gidanta. Ƙarfin hali irin nata yasa ta hau bara tana neman kuɗin da za ta ga bayan Safiya da Na'ima. Dan tsana take mata da take jin wani abu ya tokare mata ƙirji har sai ta samu jakar burinta za ta samu sassauci a zuciyarta. Wannan kenan. Bangaren Na'ima, tunda Inna Amina ta min faɗa na watsar da komai na mai da lamurana wajen Allah. Na yi ƙoƙarin rungumar duk jarabtar da Allah ya min da hannu biyu. Addu'ar shiriya kawai nake yi wa Walid da Zahira. Inna Amina na taya ni. Dauriya kawai nake da muka tafi shekara 2 Nasir bai neme mu ba. Ina tsoron ko wani abu ne ya same shi, sai da na dawo hankali na na fara tunanin duk halayyan da ya rinka nuna min ba halinsa ba ne, kila shi ma ta bashin aka yi. Addu'a nake akan Allah ya kare shi ya sa ya dawo hankalinsa ya dawo, ko dan Nadiya da yanzu ta fara jami'a, maneman aurenta na ta zuwa ko ta ina neman aurenta. Burina yanzu ko Humaira ce ta samu miji aurar da ita zan yi. Zahira da Walid kam addu'a kawai zan ci gaba da taya su da shi akan Allah ya shirya min su, duk da bana son yaudarar kaina sai nake ganin kamar sun fara dan canzawa, tunda Walid na dan zama a gida yanzu in ya ga dama har ya kwana. Zahira ma ta fi bani mamaki idan tana zama yanzu a gida, sai idan an bata mata rai take fita. A yau da yamma muna zaune gaba ɗayan mu tsakar gida har da Inna Amina da Sinadiya suka tilasta mata fitowa tsakar gida, suna ta tsokanar ta, ita ma tana tsokanar su. A rayuwata ba abin da ke saka ni farin ciki sama da na ga yara na gaba ɗaya a waje ɗaya suna hira, ko ban sa musu baki ba ina jin daɗi a raina. A hankali na rinka bin su da kallo, dukkaninsu sun girma sun zama 'yan mata, masha Allah, har Rahima da ke da shekara 16. Abin da ya rage min jin daɗi bai wuce halin da yara na biyu suka tsinci kansu a ciki ba. Ko yanzu ma Zahira ba ta nan, haka ma Walid. Ina zaune ne kawai amma zuciyata na wajen su. Shigowar Walid da sallama ƙasa ƙasa ya sa na amsa da sauri ina lalubar ƙwayar idonsa. Ina ganin canji sosai a tare da shi tunda aka juya masa kai. Bai taɓa shigowa gidan da sallama ba, sai gashi kwana biyu na lura yana shigowa da sallamar, duk da ƙasa ƙasa yake sallamar. Girman jikin da yake da shi da kwarjini ya sa ƙarfi da yaji yayyansa suka koma shakkarsa. Idan ka gan shi zaka iya tunanin ya girme su, saboda nasiha da na wa yayyansa yasa suke haƙuri da duk wani rashin kunyar da yake musu. Kicin ya shiga ya ɗauko abincinsa har zai shiga ɗaki Inna Amina ta kira shi akan ya zo gefenta ya zauna. Gefenta ya zauna ya fara cin abincin. Kallo na da Inna Amina ta yi sa na miƙe na shiga ɗakinta. Na ɗauko ruwan addu'ar Walid da Zahira na tsiyaya a kofi na kai mata. Ta miƙa wa Walid ya karɓa. Jan sai Inna Amina ta fara yi da hira, sai gashi Walid ya saki jiki yana hirar shi ma alhamdulillah. Ina ganin canji sosai a wajen yarana. Kamar da ni yake hiran haka na zuba masa ido. Inna Amina na masa nasiha cikin siga har tana idan ya gama cin abincin ya je yayi sallah. Ina kuma gama ci ya je yayi alwala. Ya shiga ɗaki da zumar yin sallah don tsakar gidan namu ƙarami ne sosai. Sallamar da aka yi tare da shigowa ya sa duka muka kalli bakin ƙofar. Yara na suka saki ihun murna suka yi wajen Nasir da na kasa ɗauke idona a kansa. Shi ma haɗe sai ya rungume su. Kwalla ya cika min ido da na ga yadda ya rame har furfura ne suka firfito masa. Inna Amina kuwa tsabar murna ta fi ta rinka yi daga zaune tana masa oyoyo. Da ƙyar ya ɓamɓare sinadiya daga jikinsa ya nufo wajen da muke zaune. Yana zuwa ya zube a gaban Inna Amina ya hau gaishe ta. Cikin murna ta riƙo hannunsa ta hau amsawa tana haɗawa da masa tambayar mai yasa ya daɗe haka bai waiwaye mu ba a matsayinsa na ɗa na namiji. Ai haƙuri ya kamata ya bai kamata ya fushi ba. Fada da nasiha Inna Amina ta masa ta haɗa da bashi haƙurin abin da na masa akan ya min uzuri, idona ne ya rufe akan su Zahira shi yasa na masa haka. Murmushi yayi yana ba komai mama, wallahi ban riƙe ta a raina ba. Korar da ta man daga gidanta ya sa ni ma na samu Allah ya dafa min na nemi kuɗin da ni ma na siyi filin na gini. Na je wancan tsohon gidan nata, a nan nake jin labarin kun tashi. Da ƙyar na gane kuna na, ni ma na san ina da laifi da abubuwan da na rinƙa yi a baya.
Da Na'ima, sai daga baya na gane ban kyauta ba, sai dai na ba ku haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Sai a lokacin muka haɗa ido da shi, ya ɗan sakar min murmushi, ni ma na sakar masa. Nadiya ya kalla yana, "Ina Zahira?" Nadiya na ƙoƙarin magana Walid ya fito daga ɗakin. Na zuba wa Nasir ido na gaya zai yi idan ya ga Walid. Zai masa wannan kallon tsanar da ya saba masa. Kallon kallo suke yi wa juna da yasa na kasa karantar kallon da Nasir ke yi wa Walid. Har Walid ya ɗauke kansa ya yi waje ba tare da ya gaishe shi ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.